Taimako ne talaka sun ka samu domin a cikin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau muna rana ta jeudi le 11 10e mois 2024 a cikin commune urbaine tamu ta Abalak. Kamar yadda gani, abinci gashi nan, Projet Samaritain ce ta kawo ta taimaka ma talaka waɗanda sun ka samu ɓanna ta ruwa, cewa da inondation. Wanga abu duka ƙarƙashin Monsieur le Maire, cewa da AD na commune urbaine tamu ta Abalak. Ga da talaka bai gani haka a ƙasa. Da ko projet ta zo ta ba talaka abu ba a gani, sai a zo a tara mutane da gani haka, a ba 'yan ƙwarori, sai a ɓoye daga baya. Yanzu wannan babu shi. Duka cikin adalci ne na mulki wanga na shugabanninmu na ceton ƙasa da sun ka zo domin talakawa. Tunda yanzu babu ɓoyo, kuma duk abin da ya to da sunan projet, shugabanninmu sai sun bi abin nan sau da ƙawa, su zo su yi contrôle kin shi, su ga abin nan est-ce que ba wanda zai cuta ma talaka na. Sa'an nan a zo a sa shi hannun talaka. Kenan abubuwa na wanda ya zamanto mutane su sani, a yau Nijar a ƙasa na talaka ka gani. Kuma talaka suna godiya, suna godiya, ga sunan kamar yadda gani. Talaka suna godiya. Vraiment, a matsayina na président na comité de soutien au CNSP, babu wanda ka jin daɗi yau kamata. Tunda mu ne le 26 an kai coup d'État, le 27 mun ka hau terrain, mun kai ta ce ma talaka, wallahi waɗanga shugabanni sun zo ne domin talaka. Yau kowa ya sani Général de Brigade Abdourahamane Tiani babu ruwa ne da kai ɗan buzu na, kai Bahaushe ne, kai Bazabarme ne, kai Bagwari ne, kowa nashi ne, ɗan Nijar ɗan Nijar ne, kowa ya sani. Da haka yau ni ina cikin kwararre, talaka ga sunan godiya ɗaya suke ta yi, suna ta godiya. Kuna dai gani ga shaida, za ku ji ga bakin da bai ƙarya, ga shi nan muna tare shi, zai tafi zuwa ya zami. Godiya ga
To, lalle iri ga saabu iri wane hino se, iri président ko Abdourahamane Tiani da Premier ministre Lamine Zeine, da sata kaŋ kande iri se gaakasina, iri ga saabu i se gumo. Alhamdulillah rabbil alamin. Gaakasina to iri do, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, merci, merci. Merci. Merci.
Nan kusa ga Sorai. Kun ga dai bayana akwai magunguna da 'yan uwanmu masu saide-saide sun ka kawo cikin ƙasa. Ton ɗari, combien? 915. Ton 915 tun jiya da safe da motoci suke nan ɗauke da su, sai jiya da dare an ka ƙare. Ton 915 magunguna da mutane sun ka saye su zo su saida saboda ba su yi ma kansu ba kiyamu laili. Su tsaida saboda in ka kawo abun da bai kamata ba ka saida, kana jin ma 'yan uwanka bisa kan lahiyarsu. To masu son shisha su ko nan da wata 4 mun sinye takarda mun ka ce an hana. Saboda mun ga yanzu duka yara sabon tashi wanda aka hangen gobe su ne za su shiga shugaban ƙasar wagga tamu. Sun fara shaye-shaye har abu na kai musu wajen hauka. Tabi'a da bai kamata ba mutum ya sha yana yin ta. Mun ka ce to mu tsaida. Tunda dai ba tuwo ne ba, ba ruwa ne ba na sha ko na ci. Mun hana, saboda mun hana mun ka ce ma police da gendarme duk inda an ka gani a kama. Saboda shi kun ga kamar yanzu kaya na shan taba shisha wajen 15,000 za a ƙonewa yau. To muna kiran 'yan uwanmu Nigériens da wanda ba Nigérien da sun ka zo su zamna cikin ƙasarmu, su daina abun da mun ka ce ba mu so. Su daina saboda in suna son zaman lahiya. Yanzu dai yanzu mun ƙone. In mun ka kama kuma gobe mutum fa yana zuwa kaso.
Kenan akwai wani hukunci da aka tanada musu?
Insha Allah. Hukunci yanzu dai, yanzu za mu ƙone wanda za mu kama gobe ga procureur. Yanzu zai ɗauka magana ya ce mu mutane su daina, saboda muna hawa kai mutane.
Kamar yadda kuka ji dai, a cikin makon nan da yake ƙarewa ne gwamnan jihar Niamey ya jagoranci ƙona wannan tarin shishoshi da magunguna da produit daban-daban da aka kama a wajen matasa wanda suke zaune gungu-gungu suke gudanar da shaye-shaye.
Wanda gwamnati ta yi lissafi da ganin cewa hakan yana gurɓata ɗabi'ar matasa da shafar lafiyarsu da kuma lalata ɗabi'o'insu, kamar yadda gwamnatin ta bayyana a lokacin da ta jagoranci ƙona wannan butoci na shisha da magunguna wanda suka ƙare aiki, wanda ake sayar ma da mutane. Alhali kuma sayar musu ɗin yana haifar musu da cututtuka da wasu muhimman abubuwa wanda yake gurɓata yanayi a cikin garuruwan daban-daban. Doka dai kimanin wata 4 da suka wuce ne aka kafa ta na hana amfani da shisha da ma'amala da duk wasu miyagun ƙwayoyi wanda suke gurɓata lafiya, wanda matasa suke amfani da su a cikin ƙasar ta Nijar daban-daban. Wanda tuni daman sauran jihohin su kansu sun yi gargaɗi akan matasa su guji wannan ɗabi'a ta shaye-shayen shishoshi a mazaunin fada-fada wanda suke zaune domin hutawa. Hakan kuma duk wanda aka kama da wannan laifi, to ba shakka zai fuskanci hukunci na hukuma, hukuma za ta bayyana fushinta a kan shi. Baya da haka za a ci shi kimanin tara mai tarin yawa wadda za ta sanya ya kiyayi gaba, ta kuma sanya shi ya nisanci aikata wannan mummunar ɗabi'ar ta shaye-shaye. Matasa dai su ne goben ƙasa, haka zalika su ne goben duniya gabaki ɗaya ma. Wannan dalilin ya sanya gwamnati take yin duk wata mai yiwuwa domin ganin ta kyautata rayuwar matasan, domin ƙasa duk lokacin da aka ce babu matasa na gari a cikin ƙasa, to alama ce ta lalacewar ƙasa gabaki ɗaya, wanda ake kiran su, ake musu iƙirari da cewa matasa jigon al'umma. To babu yanda za a yi su kasance na gari ko goben al'umma ta kasance ta musamman, matuƙar aka ce matasan suna ɗauke da wata mummunar ɗabi'a, kamar yadda gwamnan na jihar Niamey yake bayyanawa, wato Usman Abdu Haruna, wanda shi ne ya kafa wannan doka da kuma kwamiti na musamman wanda yake bi lungu da lungu da saƙo da duk inda aka san ake sayar da wannan shisha. Haka zalika da wuraren da ake shanta da kuma wurin da ake ɓoye ta, ake tura ma'aikata, police da gendarme suke bi lungu-lungu suna kama masu shanta suna kuma ƙwace musu ita. Haka zalika ana kama su ana yi musu hukunci daidai da laifin da suka aikata, domin kimanin wata 4 da suka wuce gwamnatin ta shimfiɗa wannan doka da kuma bayyana ta a cikin faɗin jihar gabaki ɗaya, da kuma sanar ma da duk wani ɗan jihar akan cewa ya guji wannan abar. Idan kuma ya ji bai yi amfani da wannan kira da gwamnati ta yi ba, to ba shakka doka za ta yi duk abin da ya dace a kan shi. Wannan dai abin da ake yi soyayya ce ta sanya ake yi mana shi. Akwai gwamnatoci da dama wanda ba su damu da goben matasa ba, sun yi biris da wannan batu. Haka zalika sun ƙyale matasa suna ci gaba da mu'amala da ita, duk da kuwa sun san irin masifar da cututtukan da take haifarwa a cikin rayuwar ta matasa. Bayan da lalata huhu da take yi ko kuma lalata lafiya da take yi da kaɗan-kaɗan wanda take shiga jini jiki, tana sanya matasa suna samun cuta ta taɓuwar ƙwaƙwalwa domin abubuwan da ake sanya mata lokacin da ake shanta, wanda wasu matasan suna sanya magunguna a ciki. Wasu kuma matasan suna sanya tabar wiwi da wasu magunguna wanda suke sanya maye masu taɓa lafiyar jiki makamantan haka. Gwamnan dai ya ce wannan doka ba fashi kuma za a ci gaba da ƙarfafa ta, babu wata rana da za ta zo wanda wannan dokar za a sassauta ta. Sai ma diba yiwuwar ƙara yi mata ƙarfi da kuma yi mata kwaskwarima wadda za ta sanya ta ci gaba da aiki kamar yadda aka tsara ta a cikin ƙasar. Kuma ana fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wannan doka za ta zamo sanadiyyar ƙarewa duk wasu mashayan shishoshi da wasu magunguna da kuma wasu abubuwa wanda za su iya lalata rayuwar matasa a cikin jihar ta Niamey da ma cikin faɗin ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya. A ƙarshe gwamnan ya yi kira akan cewa su 'yan ƙasa da wasu wanda suke zaune a cikin unguwanni su ne suke da damar ba ma gwamnati ƙarfi a cikin tafiyar da wannan bincike da kama shishoshi da kama su da kama mashayansu, domin duk inda aka ga ana amfani da ita, to suna da damar da za su iya kai ƙara a ofishin da yake kusa da su na ma'aikata. Su kuma ma'aikata za su yi aiki kamar yadda suka saba ta hanyar kama matasan da kuma ƙwace shishoshin da ake amfani da su a cikin ƙasar. A taƙaice dai su 'yan ƙasa su ne za su ba da gudunmawa domin tsabtace ƙasa da cikin gari da wasu ma wuraren da suke ganin bai kamata ba.
Domin ta dalilin haka akwai wasu barazanoni da dama wanda ake fuskanta a cikin ƙasar. Akwai kwanakin baya da suka gabata, akwai wasu matasa wanda suka ringa shiga ƙwacen wayoyi da kuma ƙwacen wasu abubuwa a hannun mata. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Masu kallon sauraron mu, kamar yadda na gaya muku a nan ɗakin magana a cikin labaran namu na Hausa, inda muka gayyato muku shugaban ƙungiyar kasuwar baje koli mai suna SAFEM, wanda ake yi a kowace shekara, inda za ku ji daga bakinta wannan karan ko wannan shekara ta 2024 irin shirye-shiryen da suke da kuma tarbon da za su mata da kuma irin bambanci da sauran na baya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Rabi Sani.
Barka.
Barka ka dai.
Sunanku?
Ni sunana Rabi Arzika. Ina jagorancin Agence SAFEM. Ita ce wannan ƙungiya da gwamnati ya ɗora wadda ke kula da tsare-tsaren kasuwar baje koli ta artisanat. Ta wannan kasuwa, ita kasuwa ce da take kumsa baki da ke zauwa ta ko'ina cikin duniya. Yau a lokacin da an kai shi na ƙarshe, wajen gari ƙasa 26 suka zo. To yanzu kuma cikin wanga da za a yi na 13 ne, kashi na 13 ne, tunda shekara 2 zuwa shekara 2 ne ake yin SAFEM. Mun gayyato ƙasashe duka na Afirka, kuma muna cewa ga yadda muke nan ga samun sakamako, za mu samu ƙasashe wuce da 15 da za su zauwa wannan SAFEM ɗin. To kuma bambancin shi shine bana Togo, ƙasar Togo ita ce ƙasa da an kai invité, tunda kowace shekara ana gayyato wata ƙasa wadda za ta kawo kayanta a bambanta ta da kowace ƙasa. Kuma akwai Diffa, région Phare. Région Phare shine jihar Diffa. Donc muna gayyatar duka 'yan jiha ta kowace. Donc shi akwai jihar Diffa bana, amma duk kowace jiha za ta kawo gudunmuwarta kuma za ta yi bakin ƙoƙarinta pour que a san da ta zo. Kowace jiha akwai rana da muka keɓe da kowace jiha za ta hiddo sunanta, za ta hiddo muhimmancin kayan da sun kawo da abu sabo wanda suka yi da nawa shike da ina za a samu shi. To shi dai ne muke nihi bana mu shaida ma mutane. Taron nan shi za mu yi shi a Centre Mahatma Gandhi, can nan kusan hôpital. Donc duka kuma duk matakin da ya kamata a ɗauka don mutane kar su samu wani ɗaukar hankali zuwa ga ya za su kai can, ya za su huta da can, duka muna nan ga nazari, kuma za mu samu sakamako na mai muhimmanci wanda zai sa kowa ya zo ya ji daɗi da ya zo, kuma ya iske kaya daidai gwargwado wanda yake iya saye, kuma ya samu ya koma gidan shi lahiya.
Kenan wannan karon ta sauya zani daga Village Artisanal ta koma Mahatma Gandhi.
Ai jima da aka yi ta Village Artisanal ya daga sai koma Palais des Sports. Palais du 29 Juillet ake nan ga yin shi. To yanzu comme Palais des Sports ya zama kaman wuri ne da ya zama ana yin basket ciki. To wannan wurin da muke aza stand ya sa ƙasar mu ta sha baya cikin yanda ake yin sakamako na ƙasashe masu kayan sport na ƙwarai. To in muka ci gaba da yi can wurin, wasan motsa jiki, in muka ci gaba da yi can, tunda ba wuri ne da an kai ba dan wannan wurin, dan wannan sana'a. Donc in muka ci gaba, donc ƙasar mu kuma za ta sha baya da cikin lissahin da take yau. Tunda an ba ƙasar mu tana da muhimmanci cikin harkar basket, tana da har in muka shiga da aza stand wurin nan, zai cinye wurin, zai lalatar da wurin. Donc shi ne yasa dole muka ɗaga wurin, muka maida shi Centre Mahatma Gandhi. Donc can akwai parking babba, akwai hili da zai isa, kuma akwai duk inda mutane, abinda duk mutane ke buƙata can wurin suna isa, kuma akwai ƙohohi da yawa na shiga. Donc kenan kamar dai kun bai da nisa. Menene bai da nisa? Tunda yau muna nan ga nazarin yadda za mu shawara da duka masu kabu-kabu, masu taxi, masu faba-faba, don kowa su ma su kawo gudunmawarsu ga wannan tahiya, don mutum kowane unguwa kake ya zamanto zawa Mahatma Gandhi ya zo maka da sauƙi. Donc shi ne bambancin da muka kawo don mu taimaka ma abokan aiki. Abokan aiki su wane ne? Su ne masu ƙirƙira kaya. Donc masu ƙirƙira kayan ko ina suke, in masa kika suya, in me kika suya, kina iya samun wuri don ki zo ki sana'a ki, don ki samu kasuwa. Donc kaya ƙasashe da yawa za su zawa, kuma Mutanenmu nan duk kowa na nan ga aiki don ya kawo kaya masu muhimmanci na mu ma mu yi na gargajiya na ƙasarmu. Duka kowace jiha za ta zauwa da daidai gwargwado. Babu inda ba mu shiga ba cikin jihohi, mun shiga ko ina cikin région région, mun shaida ma mutane kuma za su zauwa.
Wannan tsari na kasuwar baje koli mai suna SAFEM, daga nawa ko yaushe da yaushe ne zai fara? Ya fara daga yaushe, ya ƙare daga yaushe, kuma karo na nawa ne?
SAFEM yanzu karo na 13 ne. Karo na 13 ne, kuma zai buɗewa 29 ga watan Nuwamba, zai ruhewa 8 ga watan Disamba. Kenan yanzu akwai lokaci, sai in ce kamar kwana 50 ya rage da a buɗe SAFEM. Kenan kowa ya shirya, ya shirya kuɗin shi, mata su shirya duka. Kasuwanci ne na mata mun ka sa ma gaba, da maza ma da matasa da kowa, ba kowa ba a bar shi baya ba. Tunda inda duk mace take, duk abin da mace take ciki, kowa ya san da zai armashi. To duk wanda yake da dala shi 2, dala 5, dala 20, kowa a daidai ƙarfin shi ya san da yana iske daidai abin da yake so wurin da za a yi édition Mahatma Gandhi. Kowa ka tai, ba na wane da wane ba ne, na kowa ne. Kasuwa ta kowa ce. Kuma muna kirari, za mu hulɗa da masu unguwa na kowane unguwa, za mu samu duka groupement ƙin mata na kowane quartier, za mu na mu shawara da su don su a shiga gida-gida a faɗa ma mutane. Kuma mun aza motoci za su dinga kama ma mutane su kawo ga wurin. Kuma in ka ƙare sana'a ka, za ka samu kuma motar da za ta maida ka unguwar da ka huto.
Wannan taro na kasuwar baje koli da za a yi kenan, za a yi shi a nan zauren taro na ƙasa da ƙasa cewa da Mahatma Gandhi, wanda zai soma daga ranar 29 na watan Nuwambar zuwa 28 na watan Disambar, wanda zai ɗau tsawon kwana 10 kenan ana gudanar da wannan kasuwa da al'ummar ƙasar Nijar da kewaye, wanda aka gayyato domin baje koli, domin baje kayayyakin gargajiya da al'adu na kowace ƙasa da aka gayyata. Madalla masu kallon mu sauraron mu, za mu ci gaba da labaran, inda wata ƙungiya mai sunan Plateforme Karkara a ranar yau sun gudanar da